Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Umma ta ce, "Ni ko biye musu na yi har ina hango kaina na zama uwar shugaban ƙasa kuma uwar gwamna." Yayi ta dinga dariya tare da cewa, "Ke ma shiriritar taki yawa ne da ita, Allah ya biye bakin kito." Umma ta cika ta yi fam saboda zuciyarta ta kitsa mata ai da gayya Safiya ta yi wannan maganar, domin tana son ta sanar da ita idan Gudale ya zama shugaban ƙasa, ita kuma ta zama sarkar president kenan, sannan ga ɗanta zai zama gwamna, wato izgili take yi mata. Hakan ya sake zafafa ƙiyayyar auren a zuciyarta. Alhali har lokacin mama da baba ba su san da maganar auren ba, bare har ta yi mata. Suna dawowa ta zaunar da Gudale ta ce, "Ko na mutu ban yarda ka yi siyasa ba." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Me zan yi da siyasa, Allah na tuba." A kausashi ta ce, "Safiya ce ta yi min habaicin za ta zama sarkar shugaban ƙasa, ni kuma idan ina raye ba zan so hakan ba. Don haka kar ka yarda ka shiga harkar siyasa, halaka ne. Kar ka yarda ka ɗauki haƙƙin da ba za ka iya sauke shi ba, domin mulki al'amari ne mai wahalarwa." A fili Gudale ya ce, "Ki tsananta addu'a Umma, ki nema wa kanki tsari daga sharrin shaiɗan da na hassada. Mummunar ɗabi'a ce da take ruguza komai." Kuka sosai ta fara yi har da gunji. Kuka ne na zallar ɓacin rai wanda ya fi kama da kuka irin na kai can yadda kaddara za ta ba wa Safiya damar yin sarki da Gudalanta. Ya dinga lallashinta da cewa, "Banda abinki Umma, ina ce idan na zama shugaban ƙasar, ke kuma kin zama uwar shugaba ko? Sannan auren ai ba nisan kiwo zai yi ba, bare ki ta ɓacin rai a banza." Da ƙyar lallaɓa ta ta yi shiru, ya fita yana mamaki tsananin ƙiyayar take yi wa mama, tare da ta'ajibin yadda mata ba sa raina ɗan ƙaramin abu, su yi ta kamba mashi ta yadda zai zama ƙaton laifi wanda zai yi sanadin damalmalewar al'amura masu yawa. Sai bayan sa Abba sun je Moriki sun dawo, sannan ya sanarwa da baba da yaya ya yanke hukuncin aure na da Sadiq nan da lokaci kaɗan. Dukkaninsu babu wanda ya yi inkarin hukuncin nasa, duk da sun san akwai naƙasu a tare da Sadiq. Murna suka yi da fatan alkhairi, musamman ma babana. Yana dawowa gida ya tarar da ni tare da mama muna kicin muna jefa ɗan wake. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya ce, "Idan kun kammala ku zo, akwai maganar da za mu yi." Muka kammala aikin cikin wasu wasan maganar da za a yi. A natse ya ce, "Alhaji ne ya zartar da hukuncin auren Halima da Sadiq nan da watanni 2. Na sanar muku don ku sani, ku ba al'amarin kawai da addu'a." Wani farin ciki ne ya mamaye min kalbi yayin da mama ta sunkuyar da kai ƙasa tana jin ƙunar rai. Ta ɗago idonta ya cika da ƙwalla, ta dubi baba ta ce, "Baban Ammar, anya wannan lamarin zai yiwu kuwa? Ummansu ba za ta so wannan haɗin ba, ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Gaskiyar magana maganin kar a yi kar a soma." Da ɓacin rai ya ce, "Wato kina so ki ce min na nuna wa Alhaji ba shi da iko akan yar da na haifa ko? Kina so na nuna ina kyamar bawa tilan ɗansa aure, alhali duk matan duniya bai ga wacce ya dace da ɗansa ba sai tawa 'yar. Wato kina so ki ruguza mana zumunci ne?" Ita ai bata iya tarar gabansa ta nuna bata so ba, tunda ta sani yafi ƙarfinta, amma ke da yake kin raina ni, kin tari gabana kin faɗa min akan idona. Ya numfasa ya ce, "Sai dai ki sani shore-shore baya hana yanka dabba. Haka nan sabo da kaza baya hana a yanka ta a cinye ta. Wallahi akan wannan maganar zan sassaɓa miki fiye da zatanki. Mutuwar Halima ko ta Sadiq ne zai dakatar da wannan auren, amma ko ke ce kika mutu ina tabbatar miki ba za a fasa ba." Na sake yin ƙasa da kaina ina jin rashin daɗin yadda babana ya fusata yake ta faɗa ba sassautawa, amma a ƙasar raina ina goyon bayansa na karya yadda ya bi maganar ta a yi min ta leƙo ta koma. Da rawar murya ta ce, "Baka fahimce ni ba ne, amma ka yi haƙuri. Akan me zan ƙi Sadiq? Har zuciyata ina son sa, uwarsa nake ji, amma na bar wa Allah ya zame mata jagora a hannunsu." Jikina ne ya yi sanyi yayin da baba ya ce, "Yanzu ne kika yi magana." Da haka na tashi na bar su, sai da baba ya fita mama ta shigo ta same ni a ɗaki na ta zauna kusa da ni ta ce min, "Kina ta rawar jiki akan wannan haɗin, ban yi zaton san da kike yi wa Sadiq ya girmama har haka ba. Tunda kika taso kike ganin tsana ƙarara idan uwarsa. Kullum a can kike kwana, amma abincin da za ta baki ki karya ya fi ƙarfinki, sai dai idan akan idan abbanku ne. Har yau da kike cikin shekara 20 ba za ki tuna me ta yi miki na kyautatawa ba, ba kuma komai kika yi mata ba, laifina ne ya shafe ki. Amma har kike murna ki zamo sarakarta, anya kin san jilalin da mace ke fuskanta idan ta da ƙiyayyar uwar miji kuwa?" Na yi ƙasa da kaina ina jin rauni, na kasa magana saboda gaba ɗaya na ma rasa me zan ci. Sai da ta yi waiwaye don ta tabbatar babu wani a kusa da mu, ta riƙe hannuna ta ce, "Ki faɗa wa abbanku baki shirya da Sadiq ba, idan ya nemi jin ta bakinki, ina tabbatar miki baki dace da shi ba. Nutsuwarsa ba mai yiwuwa ba ce.
Ko ni da kika ga baya taya uwarsa yin gaba da ni dan yana morata ne da kuma shakuwa, amma aikin san yadda ta tsananta sansa ta kuma ɗora dukkan buri a kansa. Ba za ta so ki ba, ba dan komai ba sai dan ni ce uwarki. Shi ma kuma ba zai zaɓe ki bar uwarsa ba. Idan kika kafe sai shi, ina tabbatar miki za ki yi rayuwa ne mai tattare da takura da tsanani fiye da wacce nake fuskanta a wajenta. Kina gani dai babu irin wahalar da bana sha a hannunta har yanzu. Abun kai can kuma ba mu haɗa miji ba, ba kuma uwar mijina ba ce. Amma har yau ɗin nan ina rayuwa ne a cikin zulumi saboda masifarta. Shin so kike yi abin yayi min yawa? Ga ɓacin ran da take tusa min, sannan kuma na fara tararrabin damuwar da kike ciki. Na yi shiru tsawon lokaci ina tunanin mafita. Gaskiyar magana ban jin zan iya cewa na fasa, domin ni kaɗai na san yadda nake jin Gudala a cikin raina. Duk sallah kafin na roki komai sai na roki Allah ya sanya na zama matarsa. Sai da addu'a ta ta amsu sannan kuma na yi wa sarari da cikar burina akan wani dalilin da ba shi da tushe. Jin na yi shiru ya sanya ta fahimci ba zan yi abin da take so ba. Ta sake riƙe hannuna sosai ta ce, Halimatu, ba zan so ki nace akan wannan auren ba, kar ki kafe, ina jiye miki tsoron fadawa tarkon da ba za ki iya cewa ba. Nan ma na yi shiru na ƙi yin magana. Ta miƙe ta ce, na faɗa miki gaskiya, tunda kin biya burin zuciya ai kenan, ina miki fatan ki samu sassauci a dukkan abin da nake jiye miki tsoro. Sai a lokacin ne na ce amin. Ta kafe ni da ido tana min kallo mai tsananin gaske. Ta girgiza kai ta yi kwafa ta fice ta bar ni. Maimakon na yi nazarin maganganunta na auna su, na gano girman soyayyar take yi min ta ninka wacce nake yi wa Gudale, sai kawai na shiga hakaito kyawunsa, kwalliyarsa, hatta rashin kunyarsa burge ni take yi. Na hango ɗan tsurɗin bakinsa mai ɗauke da fararen haƙora tamkar ƙanƙara. Na sake hakaito sumarsa da take cike fam ga ta baƙa wulak, sannan ake gyara ta tamkar sumar ɗiya mace. A rayuwata ban taɓa ganin namiji da shagwaɓa take yi masa kyau irin Gudale ba. Duk girmansa idan yana gaban Umma sai ka rantse yaro ne wanda bai daɗe da yaye ba. Ita kuma ba ta fahimtar ya girma, ta dinga lallaɓa shi kenan, sannan komai yake so sai ta yi masa. Har lokacin bai wuce ya kwanta ya yi matashin kai da cinyarta ba. Ba kuma za ta motsa ba don kar ta tashe shi. Idan su Sakina na faɗan ya bar musu uwa ta huta da hidimarsa haka nan, ita ke cewa ku bar mana autana yayyan da yake so, duka duka nawa yake ne. Aini idan ba gani ne za a aurar da ɗansa ba, ba zan gane ya girma ba. Shikenan sai suka koma zuba mata idanu. Kwanci tashi har aka kwashi sati 2 da zartar da hukuncin aurenmu, amma har lokacin ban ga sassauci daga wajen Yaya Sadiq ba. Hasali ma na jima ban gan shi ba. Ranar Litinin da sassafe na fito don tafiya makaranta, na gan shi tsaye shi da Yaya Al'amin. Na ƙarasa kusa da su na gaishe su, Yaya Al'amin ne kawai ya amsa, amma shi sai ya ɗauke kai. Hakan da yayi ya taɓa Yaya Al'amin ƙwarai da gaske. Da daddare ya zo ya shiga ɗakin mahaifiyarmu sannan ya kira ni. Sai da ya rufe ƙofar sannan cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, Halima, Halima, da ke da Sadiq ɗaya ne, wallahi babu wanda ya fi wani a wajena, amma zan faɗa miki gaskiyar magana. Ki samu Abba ki nuna masa ba kya son wannan haɗin. Gara a mayar da aurenki kan Ashir, ina tabbatar miki Abba adali ne, ba zai ƙalubalance ki ba. A gabana Sadiq ke nunawa an yi masa dole ya aure ki, baya jin kunyar idona. Idona ne ya ciko da hawaye, ina jin wani abu na taso min. Cikin kuka nace yana so na fa, laifi na yi masa kuma za mu shirya ne. Ya kalle ni sosai ya ce shikenan Halima, ina miki fatan alkhairi. Ya tashi ya fice da sauri. Na goge idona ina kunkunin ina son abina, aini zan zauna da shi ba wani ne zai yi min zaman ba. Washe gari na dawo daga makaranta muka yi kicibis da shi a harabar gida. Na gaishe da shi ya bagarar tamkar yadda yake min. Tun san da ban yarda na biyo shi da gidan Sakina ba. A hankali na ce Yaya Gudale, ya kamata ka huce haka nan. Ai dai ka sani ka fi Sakina a wajena, to menene na wannan doguwar gabar haka? Don Allah mu shirya haka nan. Yayi min wani wulakantaccen kallo ya ce, ke kam kin ji jiki wallahi, ashe ba za ki iya kame kanki ba? Wallahi na tsani mace marar aji. Yayi tsaki ya wuce ya bar ni, jikina ne yayi sanyi sosai, na dinga auna maganarsa. Maimakon na ji raina ya ɓaci sai na tsinci kaina da jin takaicin kaina na kama ni. Me yasa ba zan zama mai jan aji ba tunda Yaya Sadiq mai aji yake so? Na ƙudure niyyar duk inda aji yake zan nemo shi don na burge shi, amma matsalar a kansa ne kawai bani da jan aji. Shin zan iya kamewa akan al'amarinsa kuwa? A wajen na ɗaga hannu ina faɗin Allah Yaya Sadiq mai aji yake so. Ina roƙon a sanya na zama kamammiya idansa da zuciyarsa. Ubangiji ya cika masa ƙirjinsa da soyayyata. Ranar Juma'a Abba ya buƙaci dukkan ahalin gidanmu su zo, yana son ganin su. Bayan la'asar aka zauna, ba ta lokaci ya sanar musu aurena da Sadiq ya gabato, aka yi addu'a da nasihohi sannan ya sallami kowa bayan ya ce Al'amin da Ashar su mai da hankali su ma.
Tunda sun girme wa Sadiq ɗin, duk da dai ba wani fifiko ne mai yawa ba. Bana mantawa a cikin ɗaki na na ɓangaren Umma, Sakina ta zaunar da ni tana cewa ki faɗa wa Abba ya canja miki na Moriki da Ashar. Sadiq fa ba za ki iya da shi ba Halimatu. Ina jiya miki tsoron kar ki shiga damuwa. Na zumbura mata baki sosai, na kasa cewa komai saboda yadda nake jin tamkar na rufe ta da duka. Dan kawai ita ta yi auren kuɗi, mijinta ba shi da wani kyau. Duk da ita ɗin ko a cikin kyawawan mata sai an ce mai kyau ce, saboda yadda kyawunta ya shahara. To ni na fi son kyakkyawan namiji, ɗan gaye mara nauyi, sannan ma abocin son cin daɗi, ko babu komai ni ma ai zan ci daɗin. Amma an tisa ni gaba ana ta cewa wai ban dace da shi ba da sauran surutai marasa kan gado. Ta zuba min ido ta ce, ni kika zumburawa baki haka? Na ɗauke kaina na ce, ato ni na gaji da wannan maganar gaskiya, gashi nan kin janyo min ɓacin ransa. Tun abin da ya faru a gidanki har yau bai sake kula ni ba, kuma ai ni ce zan yi zaman ba wani ne zai taya ni zaman ba. Kowa ya iya allansa ya wanke kawai. Ta yi matuƙar razana ta ce, wato tun baki je hannunsa ba kin fara yin koyi da rashin kunya da rashin mutuncinsa ko? Tabɗijan. Lallai kuwa, ai shikenan sai ki wanke allon naki lafiya. Ta miƙe ta bar ni cikin ɓacin rai mai tarin yawa. Ni kuma ina ganin idan ba hakan na yi mata ba, ba za ta shafa min lafiya ba. Na yarda da yaya Gudale da yake cewa kazan laharta ta yi yawa. Shikenan Abba ya dinga shirin auren mu. Tamkar dai ba a taɓa aurarwa ba sai a kanmu. Sakina ya kira ya damƙa mata maƙudan kuɗaɗe akan ta shiryo min lefe da sauran gyare-gyaren amarya. Kan dole ta ajiye fushin da take yi da ni, ta kira ni. Ba mu zame ko ina ba sai gidan aminiyar karatunta. Da murna Anti Fasila ta karɓe mu, ta kalle ni ta ce, ya na ga amarya ba kya glowing, duk kin yi duhu, har wasu ƙuraje nake gani suna neman ɓata miki fuska. Sakina ta taɓe baki ta ce, ga ta nan watakila stress ɗin makaranta ne, sannan ta ɗora wa kanta damuwa, ba shawara ba komai ta canja mai ɗin da take amfani da shi. Da murmushi Fasila ta ce, kwantar da hankalinki amaryarmu, bayan gyaran jiki har mai zan baki ki matsa, asalin farar fatar ki ta dawo tamkar na Larabawan Jordan. Ni dai ban ce komai ba, sai da muka sanyaya makoshin mu sannan ta yi mana iso zuwa ɗakin da kayayyakin suke ajiye. Ta kalle ni sosai ta ce, tunda fatar ki fara ce sannan dry ce, zan baki saiti mai matuƙar kyau, ki fara amfani da shi kafin bikin. Ta ɗauko wani kitsin mayuka da tarkacensa, a ida ma kaɗai abin ban sha'awa ne. Ta sake zaƙulo wani ɗan ƙarami ta ce, ki haɗa da wannan domin sai an haɗa da shi ake samun abin da ake buƙata. Na karɓa ina jujjuyawa a hankali na ce, anti na gwada shi bai yi ba. Da sauri Fasilat ta ce, ba wanda ya dace da fatar ki aka baki ba, watakila na masu oily skin aka baki, ki tambayi Sakina, kayana masu kyau ne, sannan sai na san ainihin kalar ki kafin na baki shawarar wanda zaki shafa. Na girgiza kai cike da gamsuwa. Sakina da ke haushi na take ji bata ce kala ba, ta dai kalle ta tace ki bata kwalli da jambaki har da powder. Ta haɗo dukkan abin da Sakina ta ce, na sake natsuwa ina duba wani supplement da yake yaƙi da kowane irin sanyi da yake addabar mata da 'yan mata, ba matan aure kaɗai ba, da kuma wanda amare za su fara kafin aure. Ga wani irin lubricant mai kyau da saukar da nutsuwa wanda ta ce sai an yi auren zan fara amfani da shi. Duka Sakina ta ce a zuba sa leda. Yawan kuɗin bai damu Sakina ba saboda ta gazgata Fasilar da kayanta. Hatta basir ɗin da ya sanya mijinta a gaba aka kasa samun maganinsa, wani magani ne da Fasilat ɗin ta bata. Na yi zurfi a tunanin yadda Anti Sakina ta san manyan mata da kasuwancinsu, shi sa komai nata na daban ne, to ba ka samun barkatai a ko'ina. Na kuma lura gogewar fatar Sakina tana ɗamfare da yadda take ta'ammali da mayuka masu kyau. Musamman da yake ta haɗu da wanda ta san sirrikan mayukan da za su karɓi kowace launin fata, tana zaɓa mata wanda za su yi daidai da ita. Haka ita ma Sakina ta sayi nata kayayyakin gyaran auren a wajen Fasilat, kuma ta yi mana sauƙi sosai. Ina jin Sakina tana ce mata za ta dawo ta siya mini wanda zan tare da su. Da murmushi Fasilat ta ce, sannan ma dangin supplement ɗin da zai daidaita ta ya fiddo da zahirin shape ɗinta sun fito. Sati ɗaya kawai na yi, amma na yi matuƙar canjawa. Kyawun fata ta ya bayyana sosai, zahirin farinta ya fito, ta yi laushi tubus, ni da kaina ba na gajiya da kallon kaina. Tafin hannuna ya yi laushi sosai saboda kullum hand lotion yana jakata. Hatta mama sai ta ce idan na san bleaching nake yi na kiyaye kaina. Na yi dariya na ce, haba dai mama. Duk yadda nake da farin nan sai na haɗa da wanda zai lalata min halittata. Kawai dai fatar ce ta samu mayukan da suka dace da ita, shi yasa take fitar da asalin kalar da Ubangiji ya yi ta. Ni da kaina ban san haka nake da kyawu ba sai yanzu. Wani abin mamaki, ni da kaina na ji daɗin jikina. Na fito a sanyaye da shuɗiyar shadda mai duhu, doguwar riga da aka ƙawata ta da duwatsu masu ruwan hoda.
Na yafa mayafi kalar duwatsun, na yi wani irin kyau saboda yadda nake sheƙi da glowing. Jikina a cike rugu-rugu da ni, komai ya cika dam, tamkar zai faso riga. Mama ta ce, "Sakinan zuwa za ta yi ta ɗauke ki?" A hankali na ce, "Ta ce idan ta iso waya za ta yi min na fita, sai mun dawo za ta shigo." Ai kuwa ina rufe baki wayata ta hau ƙara, ina dubawa na ga ita ce, na fita ina cewa mama sai mun dawo. Na shiga gaban motar ta ta ja muka wuce. Ba mu zame ko ina ba sai sabon titi gidan kankara. Na dinga mamakin yadda Sakina take sanya suturin da bana ganin sa a jikin kowa, ashe ba a kasuwa take sayayyar ta ba, a gurin matan da suke zana kayansu da kansu ne, su kuma yi odar su kai tsaye. Sanin kowa ne galibin matan da suke business da jarin su da wahalar gaske kaga irin kayansu a kasuwa. A farko Sakina bata fahimci kayan ba, amma aminiyarta da suka haɗu a dalilin karanta littattafanta tana yi mata shunanta shikenan ta yarda da gaske kayayyakinta unique ne, musamman da ta jarraba ta gani. A yanzu haka Sakina tana cikin WhatsApp group ɗinta, tana ma karɓar kayayyakinta ta siyar mata tare da dogayen rigunan da Sakinan take saidawa. Takalma na zaɓa asalin Italians masu tsananin kyawu, haka jakunkuna ma qualitatives ne. Na gasgata kuma na shaida kyawu da sauƙin kayan. Ba ɗauki lokaci mai yawa ba Sakina ta kammala shirya min lefe na garari. Siyayya ta fi sabilillahi ta yi. Ta kai wa Abba ya gani ya kuma yaba mata sosai, ya umarce ta da ta kai gidan yayar kwalli, ita kuma sai ta shirya yadda za a kawo. Ya dinga sanya wa Sakina albarka, yana alfahari da ita a cikin 'ya'yansa a dalilin halin girma irin nata. Kwanaki kaɗan ta shiryo ita da jama'ar ta suka kawo kaya, kayan da kowa ya kalla ya san an salwantar da dukiya mai yawa. Duk kayan cikin akwatin zaɓaɓɓu ne kuma masu daraja ne. Kayan kwalliya kaɗai ya isa a haɗa wani lefen. Hakanan atamfofi da lesukan ciki selected ones ne. Kowa ya san odar mata ta sha bamban da sauran gama gari. Har bikinmu ya zama saura sati 3 babu jituwa ko kaɗan a tsakanina da Yaya Sadiq. Ya rufe ƙofar sulhu, a haka Abba ya ce masa ya ɗauke ni mu je mu yi test. Kai tsaye asibitin malam muka je, ba mu ɓata lokaci ba aka kammala. Sakamakon gwajin jini na genotype ya nuna ni AA ce, yayin da Yaya Sadiq ya kasance AS, sai na HIV da sakamakon mu ya nuna dukkaninmu negative ne. Ma'ana ba mu da ƙwayar cutar. Mun fito muka haɗu da Sakina, ta kalle mu ta watsar, jikina na rawa na shiga gaishe ta. A dalilin na matsa ta gama hucewa da ni, yayin da Gudale ya yi gaba ba tare da ya ce mata ufan ba. Muka fito tare da duba result ɗin namu. Ta miƙo min tare da cewa kun kai ga barka, ba ku da matsalar komai, ina yi muku fatan alkhairi. Na kasa amsawa, ban san kuma dalilin hakan ba. Ta wuce da alama round take yi. Na buɗe murfin motar zan shiga, na ji kamar muryar Yaya Ashir ya ce, "Sadiya." Na juya da sauri, ai kuwa shine ba kama bace. Na amsa da sakakkiyar fuskata, na gaishe shi ya amsa da walwala yana tambayar me na zo yi asibiti. Na kasa bashi amsa, ya miƙo hannu ya karɓi fayil ɗin hannuna. Ya dudduba ya mayar da su fuska babu walwala, ya numfasa ya ce, "Fatan alkhairi, tare kuke da Sadiq kenan. Ai na ɗauka da Abbas kuke da na ga motar Abba ce, na san kuma Abbas kawai Abba yake bawa motarsa." Ya ɗan rankwafa kaɗan ya ce, "Sadiq, girma na shirin hawa kanka, amma ba za ka gane rayuwa ba ko? Ina ɗan uwanka kuma yayanka amma ba za ka fito mu gaisa ba." Kai tsaye ya bashi amsa da cewa, "Ai ba dan ni ka tsaya ba tunda har kana da tabbacin ka ɗauka Abbas ne. Ita dai da take ƙanwarka kuma masoyiyarka, sai ka sake naɗe ƙafar wando ka yi ta zazzago mata kalaman ƙauna, ni kuma ka yi ta watso min na ƙuruciya da ƙiyayya." Ya kammala maganar tare da jan tsaki mai tsananin gaske. Ganin haka ya sanya na shiga motar jiki a sanyaye saboda yadda na ga dukkanin su ransu ya kai kololuwar ɓaci. Yaya Ashir ya ce, "Na rantse maka da Allah ba dan a asibiti ba ne da ka ga abin da zan yi maka. Har kullum ina jaddada maka ni ba Al'amin ko Abbas ba ne da kake musu iskanci san ranka. Banda dai aure kaddara ne, mai babbar mace irin Sadiya za ta yi da kai. Dan matsalili da kai sai ki faɗi." Yana rufe baki ya nausa cikin asibitin ya bar mu a wajen. Ƙafafuwa na har rawa suke yi tsabar tsorata da halin da Yaya Gudale ya shiga. Sai numfashi yake yi ya rasa inda zai saka ransa. Ya jima kafin ya kalle ni idansa jawur tamkar gauta ya ce, "A gaban ki Ashir ya tozarta ni ko, amma kika kasa kare ni, to bari ki ji, ina tabbatar miki sai dai a tsine min, amma sai dai auren nan ya koma kansa. Me za a yi da matar da za a ci mutuncin mijinta amma ta yi farin ciki da hakan? Na gane dama soyayya kuke yi. To huta roro na bar masa, dama shi ya dace da kumbusa irinki." Murya a dashe na ce, "Ka yi haƙuri, ka sani dai babu ruwana." Ni kaina ji na yi tamkar na rufe shi da duka har sai ya ƙaryata kansa.
Dan rufe min baki, maƙaryaciya kawai, ya faɗa da karaɗi. Na yi shiru na kame baki na a dalilin na ji haushin yadda ya daka min tsawa. Ban san dalilin da ya sanya ya yi zagaye da mu ba. Ina Hausawa, ina asibitin malam. Kawai sai ya bi ta gate ɗin da yake kan titin Zaria Road. Muka dinga tafiya har muka isa round ɗin tafiya Kaduna. Sannan ya juyo. Na dinga mamakin hakan. Mun zo daidai gadar Lado na ce, "Yaya Gudale, siya min plantain chips, ina son na ci." Ya share, na sake maimaitawa. A hasale ce, "Ba zan siya ba. Tun wurin ma ki daina wannan hamburin hayam ɗin. Don kuwa ba zan lamunta ba. Shi yasa kike ta hawa tamkar kina shan yeast. Alhali ciye-ciye kawai kike yi babu control." Ban sanya aka yi ba sai kawai na tsinci kaina da cewa, "Ka fasa bawa yaya Ashir ɗin ne?" Ya ji haushi na ba kaɗan ba, takaici ya shaƙe masa maƙoshi ya kasa cewa komai. Muna isa gida ya karɓi fayil ɗin, ni kuma zan wuce wajen mu. Ya galla min harara tare da cewa tare za mu kai masa. Na bi shi a baya, muka tarar da Abba yana zaune a falo. Murnar ganin sakamakon gwajin ya dinga yi ta hanyar faɗin alhamdulillah. Ya dinga sanya mana albarka. Ya rufe maganar da cewa motar Gudale tana kan hanya, ni ko na fito na bar su. Ina shiga wajen mu na tarar da mama tana kuka irin hawayen nan na sharɓe. Hankalina ne ya tashi matuƙa da gaske. Na dinga tambayar dalilin kukan, amma bata buɗe baki ta ce min ta tafasa ba, sai da aka jima bayan ta gama ni ma na fara kuka sosai. Murya ba amo ta ce, "Umma ce ta faɗa wa babanku wai ina yi mata shagube, na riga da na sha gabanta a gidan nan, sannan kuma ina yi mata gadarar aurenki da Sadiq, har ina alfahari da zai zama shugaban ƙasa da sauran maganganu na sharri." Na yi shiru, raina ya ɓaci sosai. Ita dai Umma kullum cikin ƙirƙirar matsala take, yayin da mama ta kasance mai damuwa da al'amarinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.